Iman, tambaye ki mana. Wai yaushe zaki cire wannan hijabin ki ajiye? Kina cikin ɗaki hijabi, kina cikin gida hijabi, kina waje hijabi, kina tare da maƙiyi hijabi, idan kina tare da masoyi ma hijabi. Wai shi wannan hijabin dan Allah yaushe za a cire shi ne ake?
To, alhamdulillah tunda har kai min shaida da hijabi. Ai dama yana da kyau a ce mace kullum tana cikin hijabi.
Eh, haka ne, kin faɗi gaskiya. Amma dai ƙarshen hijabi ya zo ai, tunda nan da kwanaki dai wannan hijabin dai dole an cire shi an ajiye shi a gefe. Da.
To ai ƙara tsayin shi ma zan yi.
Kai.
In ƙara hadda niƙabi.
A hawa da Allah Na'ima. Da Allah mu bar wasa da Allah, maganar gaskiya. Idan kika riga kika yi aure, soyayya nake so mu ci mai daɗi. A'a, ina ai wannan hijabi cire shi zaki ki ajiye shi a gefe in rinƙa ganin ki tsuran ki. Shi ne magana. Haka kawai? Ai soyayya nake so mu ci sosai.
To ai ranka ya daɗe. Sani ne baka yi ba. Shi fa soyayyan ustazai ta fi ta wayayyu.
A'a ba.
Za ka gani.
Yayanmu ya dawo.
Dama ya ce na son ganin ka.
Allah. Kada dai ai da ka bari na zo na buɗe ma ƙofan ai.
Ina zan sa ango aiki. Ai na hutar sheka. Ya shirye-shirye kuma?
Wala alhamdulillah muna nan muna kai.
To alhamdulillah.
Eh, Na'ima ta ce wai kana son gani na.
Eh, ai na ga biki na karatowa ne, na ga ba mu zauna mun dan tattauna da kai ba.
To,
Ban sani ba ko kana da lokaci?
Ah, an kare dai ko ban da lokacin ka ce in tsaya ai dole in tsaya ai.
To shikenan, zo mu shiga daga ciki.
Alright.
Kaga dai a zahirin gaskiya Yarima, wannan yarinya Na'ima irin ɗabi'unta dole ne a ce maka kayi kyakkyawan sa'an mata. Domin samun mace kamar Na'ima ba ƙaramin dace kai ba. A wannan zamanin a ce ka samu mace mai irin ɗabi'unta, gaskiya sai an tona, Malam Yarima.
Alhamdulillah. Gaskiya dai ita kam ana yabanta ta samu shaida mai kyau.
Kaga duk zaman da ta yi a gidan nan shekara da shekaru ba a taɓa samun wani ya mata faɗa ba ko a ce ta saɓa tare da wani. A'a, kai hatta yayanta ma mai faɗin rai wallahi haka ta ganta ta batta. Babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu, haka ta bar Na'ima. Wallahi kuwa.
To, wato an ga bana nan za a yi da ni. Ni ce ma mai faɗin rai.
A to tsoron ki zan jin kasa faɗi?
To ai duk faɗin raina ban kai ka ba.
To.
Hatta ni fa.
Malam Yarima. Wato za ka zo har ka wuce ba za ka zo mu gaisa ba.
A'a, dama ina da niyyar shigowa. Kawai muna tsaye muna hira sai ga ya Ismail ya shigo, shine na biyo shi muka ƙaraso tare.
To shikenan, idan ka gama kar ka tafi. Na kusan gama abinci, ka tsaya ka ci.
Dama ko yunwa nake ji.
To ba matsala. Amana.
Yarima, kaga yariyar nan Na'ima, idan har ta shigo gidan nan idan ba wani aiki take ba, za ka same ta tana karatun Alkur'ani ko kuma karatun boko. Kaga wani abu ne na jin daɗi. Idan kuma da daddare ne, zai yi wuya ka shigo gidan nan ba ka same ta tana nafila ba.
Allahu akbar. Ai ya Ismail, ban taɓa tsammanin ustazancin naka ya kai har haka ba.
Amma ya wuce ai. Mahaifinta ya bani amananta. Kuma ta zauna gidana na riƙe ta amana tsakanina da Allah. Kuma ka san ya gindaya min sharuɗa ban taɓa karyawa ba. To ina fata yanda ba ta yi kuka a gidansu ba, ba ta yi a gidana ba, kai ma ina fata ba ta yi kuka a gidanka ba.
Insha Allah. Sai dai ma jin daɗin nata ya ƙaru in Allah yarda.
To Allah ya sa. Ka san mahaifin nata ai ba shi da ɗa namiji.
Allah sarki.
Mata ta ce ita ce babbar ƴar sai mai bi mata, Mace, sannan sai ita Na'ima.
Ok, wannan kenan. Ah, anti Safiya.
Eh, ƙwarai da gaske.
Allah zargi. Ya, ni zan fice.
Ka dawo lafiya.
Kuma Hajiya, ba na jin daɗin yanayin yadda nake ganin kina ɗaɗɗaura fuska. Abin baya min daɗi.
Yarima, ta yaya za a yi in saki raina haka ga farin ciki na bayan kai ka ƙi amincewa da abin da ni nake so? A haka kake tunanin kai za ka ga farin ciki na ranar aurenka?
Amma ai Hajiya, sai nake ganin bai kamata ki ga laifina ba. Tunda gaba ɗaya waɗannan 'yan matan da kike kawowa kike son aura, wallahi dukkansu babu wacce ta yi min a cikinsu. An sai nake tunanin a matsayina namiji bai kamata a ce wai an yi min dole ba a al'amarin aure. Ki haƙuri ki saki ranki saboda mu samu albarka a cikin zaman auren.
To shi kenan Yarima, ka je Allah ya ba da sa'a. Dama ni ba wani abu ba ne yake damuna, illa yanda mahaifiyar Umaima take fushi da ni. Ka san da yake na riga na tabbatar mata da cewa ka amince za ka auri 'yarta.
Amma sai nake ganin ai bai kamata ta ga baƙinki a cikin wannan magana ba, tunda komai ai sai Allah ya yarda. Kuma tana iya yiwuwa aurena da Umaima ma ba alkhairi ba ne. Zan tafi, zan je gurin Na'ima.
Ka dawo lafiya.
In ce mata kina gaishe ta?
Mm, mm.
Hajiya ta kenan. Ai dama na san ƙin Umaima ba zai sa ta ji haushina ba. Ko da ta jima, na wani lokaci ne kaɗan.
Na faɗa maka ka je ka ganta. Kun gama komai da mahaifiyarta, yarinya ce mai kirki, ga ta da hankali, ga ilimi, ga nutsuwa. Kowa da kowa mutane suna ta yabanta.
Hajiya, shi yasa fa ni tun farko na ce kada a bari yarinyar nan ta zo. Amma ban san dalilin da yasa kika bari lallai sai da ta zo.
Me yasa wani lokaci kai ko kake da son gaddama ne? Ka je ka ganta mana.
Shikenan. Tunda kin matsa, bari in je ɗin.
Haba babana, ka tafi ina? Haka za ka je mata da gajeren wando? To wannan ai sai ka ɗauka wani abin ne ka sa ta mata ruga da gudu.
Hajiya, ni da kin bar ni kawai na je a haka, ta ganni a hakan. Tunda ba wai burge ta nake so in yi ba. Idan ta gani idan na yi mata to, in ban mata ba fine, sai ta nemi wani.
Da Allah wuce ka shiga ban ɗaki, da Allah ka je ka yi wanka ka gyara jikinka, ka ɗauki mai mai ƙanshi ka shafa ka fesa turare, ga ka da kaya bula adadin cike da wardrobe, ka ɗauki wanda ya maka ka sa. Haba.
Na ga hotunan ka har da inda kake jariri. Gaskiya Hajiya tana ji da kai. Irin wannan sa kaya haka kala-kala?
Allah ko?
Ni zan tafi. Sai yaushe za ka zo?
Yaushe zan zo kuma? Dama na miki alƙawarin zan je ne?
Haka ne, gaskiya ne. Ka yi haƙuri. Sai wani lokacin ka faɗa wa Hajiya cewa ni zan wuce.
Ai dama ba ni na gaya mata kin zo ba.
Yarima, in ban da fa biyayyen iyali, ba abin da zai kawo ni gidan nan. Ka daina faɗa min magana haka kai tsaye.